Na kira ka ne don in shaida maka wani abu. Dubi ni da kyau ka gani. Me ka ga ya dace da ni?
Kawai yadda yake budurwa na ya kamata a ce kin yi aure. Kuma bai kamata a ce budurwa kamar ki tana zama ba miji ba. Abin da ya dace da ke kenan.
To na zaɓe ka a matsayin wanda nake son na aura. Ko da na wucin gadi ne.
Ke kin san me yake faɗa kuwa? Kina da hankali kuwa?
Na san me nake cewa. Ina son ka kuma zan zauna da kai.
Kake manta ba ke ƙawar matata ce fa.
Zan iya ɓata da kowa a kanka. Kawai ka amsa.
Subhanallahi, ina. Ba zan yi ba.
Sannu da zuwa ƙawata.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ba ki ga da wanda muka zo ba ne ba?
Ai ni ban ga kowa ba, ki kaɗai nake gani.
Haba ƙawata, ya kamata a ce zuwa yanzu kin karɓi uzuri na komai ya wuce. Come on. Yuyu. Bai ƙawata ya ne?
Ki san ma ya aka yi na kawo ta gidan nan?
A ke kuwa. Abu ya riga ya wuce, ni ba na son dawa da hannun agogo ba. Na Allah ki yawo.
Shikenan, bari na kawo muku ruwa ku sha.
Zo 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 tukunna ni kan na ga abin sha. Wai, zauna zauna zauna. Ah! Wai irin ƙawata wannan irin fresh fresh fresh. Me sirri?
Kwanciyar hankali mana, na samu irin mijin da nake so, yana kula da ni sosai. Ko jiya da muka fita ya kashe min kuɗi sama da 100,000. Sabuwar waya, yadda yake kula da ni kuma yana kula da 'yan uwana. Ni yanzu bani da wani tashin hankali.
To ni dai gaskiya idan dai wannan ne aure, ni na raina shi. Saboda kin ga motar da nake hawa, sannan ina da wasu mazajen kuɗi a account ɗina. Kwana biyu ma da baki a gani na na je Paris ne, sannan kuma ina tunanin jibi ko gata za mu je Istanbul.
Ke yanzu ke kina magana kuɗi 200,000. Ni yanzu akalla idan na ce ina son kuɗi daga miliyan 1 abin da ya sama, ki sa a bani banda wata matsala.
Duk ga banza tun da ba ku da aure. Sannan rayuwar na ɗan wani lokaci ne, suna samun wasu za su ajiye ku. Kun san me yasa nake son mijina? Yana da wani sirri ba duka maza ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kankana.
Bai bana. Ah, sorry ban gan ku ba ma. Sannan ku ashe baki kika yi.
Sannu, ina yini? Ina gajiya.
Lafiya lau wallahi. Yawwa. Kun san ina tare da sahiba gaba ɗaya ban ganin kowace ƴa mace ne. Kina ji na ganki da baki, bari shiga daga ciki saboda kai in takura muku. Sai kin shigo.
Bar na bi shi, kun san miji ana tattalin sa.
Kwantar da hankalinki, mu ma tafiya za mu yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau kuma da me kika zo?
Dama na zo maka ne da dama guda biyu. Ban san wanne za ka ɗauka a cikinsu ba.
Ina jinki.
Ka ɗan marmasa mana.
Kin ga in dai baki da abin da zaki faɗa, wallahi tashi zan yi wuce dan na baro ayyuka da yawa a gabana.
Na siya wannan ɗan ƙaramin murguɗa bakin dala 100,000. Amma ba wannan ba. Za ka aure ni ne ko kuma za ka dinga zuwa a duk lokacin da na buƙace ka?
Wai kina da hankali kuwa? Na ga miki ba zan yi ba, ba zan yi wannan abin da yake so ba. Duka bi ba wanda zan yi daga ciki.
Ka taimaka min. Ina son in ɗanɗana wannan sirrin.
Wai wani sirri ne wannan?
Kun san me yasa nake son mijina? Yana da wani sirri ba duka maza ba.
Sirrin da ka yi amfani da shi don mallake zuciyar matarka.
In dai wannan ne ba za ki samu ba wallahi.
Tabbas, kuɗi ba sa biyan buƙata. Kuɗi ba shi ba ne soyayya idan har zan rasa abin da nake so.
Kin ga? Ki bar maganan nan tsakanin mu biyu. Kada ki bari ta fita.
Kamar ya?
Ina nufin kada ki zubar da mutuncinki kuma buƙatar ki bata biya ba kuma ki ɓata ƙawancen ku.
Wallahi ba zan haƙura ba sai na ɗanɗana wannan sirrin da ta kwaɗaita mu idan dai har kuɗina suna da amfani.
To ni dai babu ni a ciki.
Ban taɓa neman abu a rayuwa na na rasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. A'a, ki dawo nan mana ki zauna.
Ba ta nan ne?
Ki damu, na tura ta tafiya kwana 2 za ta yi bata dawo ba. Ai yau ranar taki ce. Bismillah.
Anya kai ne ko?
A'a, in ban da abinki wa zai ga kyakkyawar zan kaɗe ɗiyar budurwa kamar ki. Ya abin nan ta ai ni gwada ki nake ta yi. Tuntuni amma wallahi ni ma normal kin mun ya san yanzu. Eh, a ce abin nan. A'a, kuma dai.
Ya kuma na kawo masa.
A'a, ki natsa mana, saurin me yake, ki bari mu ci kaza amarci mana ko?
Ka san amarci.
Ashe dama abin da ake faɗa min da gaske ne? Dama za ki iya cin amana na?
Dakata, dakata. Ki za ki fahimce ni abin.
Dama ba ina ga miki ba kin yadda, ina ga miki cewa ƙawarki tana bibiya ta, kina cewa wai kin yadda da ƙawarki ba za ta ci amana ta ba, za ta ci amana ki ba, to ai ga irin ta nan.
Kin gani? Ki fahimce ni. Abin
Za ki fita ko kuwa? Fita min daga gida, munafuka kawai.
Kina ji? Wannan abin ke ma hadda laifin ki a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga rufe sirrin mazajen ku, sai ku fito ku dinga faɗa musu maganganun abubuwan da ke faruwa. Biya ba za a dinga bibiya ta ba. Ya kamata ki san mutuncin kanki, ya kamata ki san irin furcin da za ki dinga yi a gaban ƙawayenki, ba kowace magana ki dinga faɗa ya hau ba.
Ka yi haƙuri mijina. Tabbas samun irinka a zamanin nan sai an tona. Allah ya bani ikon faranta maka rai a kowane lokaci. Tabbas ni ne silan faruwan wannan abu.
Gaskiya ku kiyaye gaba, yanzu dai kin yarda. Mu shiga mu je mu ci gaba da inda muka tsaya.
Shikenan, na gode. Bari in tafi gurin aiki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Maruf.
Na kwana.
Lafiya lau, ya gajiyan tafiya?
Lafiya lau wallahi.
Na sha kana ciki kana ta bacci kana hutawa.
Wallahi tun ɗazu ma na tashi ina kwance ne dai kawai, sai yanzu ne da na ɗan ji yunwa sai na ce bari in ɗan fito ko zan ɗan samu wani abin da zan ɗan ci.
Gaskiya ne. Ba shirya mai abin karyawa ba ne da safe?
Ni kuwa na tanada mai abinci. Abincinsa yana nan, na tanada mai shi mai daɗi.
Ai na san dama wannan ta iya abinci sosai, sai a bashi kulawa da Allah yanda ya kamata.
A ai in dai abinci mai daɗi ne na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi. So da gani ma yanzu yanda kwana biyun nan na san girkin ta sai ya fi da daɗi.
Zagon ƙasa sirrin zuciya.
Ki kula, da Allah ki bashi kulawa. Ni zan je wurin aiki. Insha Allahu yau ƙarfe 10 na dare zan dawo.
Yaushe za mu kasance a kusa da juna? Na daɗe da fahimtar wannan halin da muke ciki. Ya mun nisa, na fa jima cikin farin ciki idan ina kallon fararen idanuwanki.
Kowane lokaci muka rabu da kai, sai na dawo sai na fahimci ashe ba da kunnuwa nake sauraron muryarka ba. Komai ka faɗa zuwa yake zuciyata ya zauna. Sai na dawo gida na ta tunani yana yawo a ƙwaƙwalwata. Idan ka rabu da ni zan sha wuya.